Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokaci, ya jimirin saurare. Da fatan za ku min afuwa saboda labari ba zai zo a yau ba, kasancewar dama ranar Juma'a baya zuwa, amma kuma a jiya sai na manta na ce muku kuma haɗu gobe. Wanda wannan sabo na ne mantuwa washe gari Juma'a. In ce muku zan kawo labari kuma sai washe garin in ga cewa ashe Juma'a ce. Da fatan za ku yi min afuwa. Baya ga haka, babban makasudin yin wannan jawabi shine ƙorafe-ƙorafen ku da na gani wanda ya tilasta min yin wannan jawabi. Dan in ba ku haƙurin rashin zuwan labari sannan kuma in muku bayani bisa ga wannan ƙorafi da aka yi. Wasu daga cikin 'yan tsakar gida sun yi ƙorafi akan yadda wannan labari na Gini da Yaɓe ake samun kalamai masu ɗan nauyi, ma'ana na sakin layi, wanda sukan ɗan yi musu tsauri, wanda kuma bisa ga al'ada nakan sanar idan labari yana da irin wannan domin kar a ji tare da waɗanda ake jin kunya, amma kuma ban samu na sanar ba. Da fatan a nan ma za a yi min afuwa. Masu ƙorafin suna roƙon dan Allah in dinga tsallakewa ko kuma in dinga sake wasu abubuwan suna yin tsauri da yawa. To magana ta gaskiya dai kun san kowace marubuciya da irin salon rubutunta. Kuma wasu daga cikin marubutan sun fi son a yanda suka rubuta labarinsu a karanta shi a haka. Ko da ma ba haka suka so ba, kai kanka dole ne ka karanta labarin haka idan haka na son saƙon ya isa. Misali kamar yadda Ali ya kasance da Samira a ɗakin hotel, wannan kusantar da yi bayan da za a yi ka tsallake, domin ko ana son a isar da wani sako a wajen kwanciyar tasu. Wani sako ake so a isar? Ana son a nuna muku cewa daga shi ita ba a sa ran suka aikata abin ba. Kawai shi larura ce, ita kuma da ganganci irin na ƙuruciya. Wanda ga duk wanda yake sauraron labarin idan har bai ji yadda lamarin ya gudana ba, ba zai taɓa fahimtar saƙon da ake son a isar ba. Domin zai dinga tunanin cewa me ya kai ta ɗakin hotel, wani ganganci ya kai ta, ai daman tana so ta ji ko wani abu makamancin haka. Ko kuma shi ake tunanin shi ya yaudare ta ya kai ta ɗakin, wanda shi bai ma san an shigo da ita cikin ɗakin ba. To idan har ba a karanta yadda lamarin ya kasance ba da yadda ya kasance yana kuka yana takaici ya aikata abin, ita ma tana kuka da ɓacin rai abin ya faru. Bayan da za a fahimci saƙon cewa dukkansu ba a cikin sa ransu suka aikata lamarin ba. Da fatan za ku yi min afuwa. Akan irin wannan labarai da wasu marubuta ke rubuta mai ɗauke da maganganu masu tsauri. Ina ga sai da muke cacar baki da wata marubuciya akan kawai na ce rubutunta akwai sakin layi da yawa. Wanda wannan kalmar kawai ta cewa rubutunta akwai sakin layi da yawa shine ya tunzura ta har ta gaya maganganu marasa daɗi muka rabu dutse a hannun riga. To kun gani kaɗai na san irin gwagwarmayar da nake wajen zaɓo muku labari mai daɗi kuma wanda baya ɗauke da irin waɗannan maganganu. Idan kuma an sami mai ɗauke da irin waɗannan maganganu, ni na san yadda nake shan fama wajen shataletalen kewaye waɗannan maganganu. Domin kuwa wasu kan saƙa su ne a cikin labarin. Kamar na waccan ne marubuciya da na karanta muka samu saɓani da ita. Baka da yadda za ka tsallake abin da ta rubuta domin kuwa yana sarƙafa da jigon labarin. Amma da na ba ku haƙuri na ce labarin ta yana ɗauke da sakin layi, hakan sai ba mu saɓani da ita. To Hausawa dai sun ce mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. Da fatan za ku yi min afuwa kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu. Da ni mai karantawa da ita mai rubutawa ina kyauta zaton dukkan mu ba niyyar mu kenan ba cewa mu faɗi wasu kalmomi da za mu tada hankalin jama'a ko yin batsa ko wani abu. A'a, saƙon ne zama dole sai ta haka zai isa. Amma kuma na ji wannan shawara, zan iyakacin bakin ƙoƙarina wajen ganin na kewaye abin da zai yi tsauri, wanda kuma ba zai kewaye ba, sai dai kuma ku yi min haƙuri a ji shi da haka. Da fatan Allah ya riƙo da hannayenmu. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyar cikin labarin na Gini da Yaɓe. Na gode, na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.